Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wannan shi ake kira da turka-turka, kuma shi ake kira da saɓa likita. Ma'ana dai ana ƙoƙarin ɗinke baya sai kuma gaba takan farkewa. To lallai babu shakka wannan al'amari al'amari ne, babban al'amari wanda ya kamata mu duba akan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da waɗansu mutanen suke wa Ganduje kallon cewa shine nan mutumin da zai yi rasa rasa rasa, duba da yanayin yadda ya rasa jihar Kano. Hakika a sama ma dole zai rasa Tinubu, shi kuma Kwankwaso zai samu babban mukami a wajen Tinubun. Sai hakan bai tabbata ba, yayin da yanzu haka muka ji wata babbar tuhuma da jam'iyyar NNPP ta ƙasa take wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon ɗan takara a cikin jam'iyyar ta NNPP na shugaban ƙasa, wanda suke tuhumarsa akan cewa ya ƙi ya tsaya waje ɗaya, ya tsaya yin tangal-tangal a cikin jam'iyyar. Hakika su yanzu ba za su taɓa amincewa da irin wannan siyasa ba, duba da yanayin yadda suke zargin da almundahanar goyawa waccan jam'iyya ta adawa baya a lokacin da zaɓe ya zo, wanda suke cewa ko takarar ma da ya tsaya bai tsaya don Allah ba, ya tsaya ne don ya mara wa Bola Ahmed Tinubu baya a kada wanda baya buƙata. Yanzu ne bincike ya fara yin bincike har aka gano hakan, wanda suka ba wa Kwankwaso waɗansu sharuɗoɗi da dama idan dai har yana son ci gaba da kasancewarsa a cikin jam'iyyar ta NNPP, wato mai alamar kayan daɗi. Idan kuwa har baya so, to hakikanin gaskiya zai yi watsi da waɗannan dokoki da za su kafa mai yanzu, wanda suke cewa yana da kyau ya fito wa duniya bayani irin muhimmancin da ya ɗau jam'iyyar ta NNPP, wanda kuma ya fito ya ƙara wa duniya haske akan yanayin zamansa a jam'iyyar ta NNPP, waye shi kuma wanne irin zama yake yi da mutanen da suke cikin jam'iyyar, musamman yanayin yadda waɗansu suke hango shi a cikin irin wannan sahun na munafukan jam'iyyoyi wanda ake haɗa kai da su a je a ci zarafin jam'iyyarsu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin sauran sharuɗan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawa. Wannan permission ne muka bawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na wanda ba shi da alƙibla guda ɗaya a cikin wannan tafiya ta jam'iyyarmu, musamman yanayin yadda muka hango Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya kasance mutum mai son kansa ne da yawa, duba da yanayin yadda yana nan yana can. To yanzu haka kuma yanzu waccan jam'iyya ba mu hango wani abu da tema ba, duba da yanayin wannan abu da ba tema ba, kuma a matsayinka na wanda kana cikin wannan jam'iyya kake neman yin tsallan baɗake wajen ganin cewa ka je ka taimaki waccan jam'iyya, to wacce makoma ce zaka bar mu a yanzu waɗanda muka kasance kai ne shugaban jam'iyya na ƙasa, kuma ya za a yi a ce za ka riƙa yin wannan tsalle-tsalle? Yana da kyau a ce Kwankwason ya tsaya waje ɗaya. Sai dai fa su suna yin kawo ƙorafinsa ne akan cewa Kwankwason ya nuna cewa yana cikin jam'iyyar ta NNPP, amma aikace kuma jam'iyyar APC yake wa aiki a ƙasa Najeriya kenan, wanda waɗansu mutanen suke cewa ko zaɓen shugabancin ƙasa da aka yi a kwanakin baya ya nuna cewa da yana cikin jam'iyyar ta NNPP ne, kuma a ciki ya fito ya yi takara, amma musamman ya fito ne domin rage wa Atiku Abubakar ƙarfi da waɗansu maganganu da aka yi ta yi a kwanakin baya. Amma wannan bai kai mana hujja ba, saboda ba mu ga hakan ba a zahirin gaskiya. Sai a yanzu ne alamomi duk suka gama gwada cewa Kwankwason yana girgidi a cikin wannan tafiya ta jam'iyyar tamu mai kayan daɗi. Idan dai har Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai fito ya yi bayanin me ya ɗauke mu ba, me kuma ya ɗauki wannan jam'iyya ba, hakika ya matuƙar cire kansa daga wajen ganin cewa shine shugaban wannan jam'iyya ta NNPP na ƙasa, ya yi murabus. In kuma ba haka ba, mu za mu kore shi daga cikin jam'iyyarmu a matsayinmu na manyan jam'iyya wanda za mu iya haɗa kai mu yi abin da ya dace, a matsayinmu na waɗanda muke tunani da hangen cewa wannan jam'iyya za ta kai gaci nan ba da daɗewa ba. To akan menene za a fara samun munafunce munafunce a cikin ta na shiga wata jam'iyyar kuma amma kana cikin wannan? Raba kafa a siyasance ba wani abu ba ne, amma kuma ana ganin wani abu ne in hakan ya bayyana. Wannan shine abin da mutanen suke so su ji a bakin Kwankwaso, wato dai 'yan jam'iyyar tasu ta mai kayan daɗi. Ga dai